Na BBC ke magana akan mita 31 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun yi da lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji gwamnatin Sifaniya ta ce har kawo yanzu ba a gano gwamman mutane ba bayan ambaliyar ruwan da ta afku a cikin makon nan. Amurka ta ce yanzu akwai dakarun Koriya ta Arewa 8,000 a yankin Kursk na Rasha, yankin da Ukraine ta kai wa hari a ƙoƙarinta na tarwatsa sojin Rasha. A Najeriya kuwa yanzu haka dai ana can cikin damuwa dangane da batun ɓatan wasu manoma 21 da 'yan bindiga suka sace a garin Bena na yankin ƙaramar hukumar Danko Wasagu na jihar Kebbi.
Babu wani labari dangance sun je don su gyara abin da suka noma na gona. Sai 'yan bindiga suka zo suka sace su suka wuce da su.
To har ila yau a Najeriya, ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma sa ido a harkar majalisa wato CISLAC ta bayyana damuwa game da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke kan jihar Rivers.
Wannan bai daidai da kundin tsarin mulki ba, daina bawa jihar Rivers kuɗin da ake rabawa duk wata zai daɗa kawo rashin kwanciyar hankali, zai daɗa.
To za kuma ku ji irin asarar da 'yan kasuwar kifi a Kano suka yi sakamakon rashin wutar lantarki. To amma da farko ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya.
Gwamnatin Spaniya ta ce har kawo yanzu ba a gano gwamman mutane ba bayan ambaliyar ruwan da ta afku a cikin makon nan. Kusan mutum 160 ne suka rasa ransu a ambaliyar. Wani minista a ƙasar Angel Victor Torres ya ce zai yi wuya a gane irin ɓarnar da ambaliyar ta haddasa yanzu. Wakilin BBC a Valencia ya ce akwai tashin hankali sosai akan wannan ibtila'i da ya faru. Akwai wasu wurare da ba za a iya kaiwa ga wasu mutane ba a yayin da masu aikin ceto ke ƙoƙarin kwashe motoci da baraguzan ginin da suka cika titunan yankin. Wani jami'in hukumar agaji ta Red Cross ya bayyana cewa.
Right now we are in one of the shelters in Valencia.
Ya ce a yanzu haka muna ɗaya daga cikin wuraren da ake fakewa inda aka samar da ita a birnin Valencia. A wannan wajen kaɗai akwai mutum fiye da 600. Amurka ta ce yanzu akwai dakarun Koriya ta Arewa 8,000 a yankin Kursk na Rasha, wato yankin da Ukraine ta kai wa hari a ƙoƙarin tarwatsa sojojin Rasha a wajen. Adadin ya zo ne daga mataimakin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya tambaya akan ko Rasha na da ja akan adadin.
The US Deputy Ambassador at the United Nations, Robert Wood, told the Security Council
Wakilin BBC ce mataimakin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood ya shaidawa kwamitin tsaro na majalisar cewa idan har dakarun Pyongyang suka shiga cikin Ukraine don su taimaka wa Rasha, to ko shakka babu za su koma gida a matsayin gawa. Babu dai wani martani daga Rasha. Da sanyin safiya ne Koriya ta Arewa ta yi gwajin ɗaya daga cikin makamanta masu linzami da ke da ƙarfin gaske. Ƙawarta China dai ta nuna damuwa a kai yayin da Amurka da Tarayyar Turai kuma suka yi Allah wadai da gwajin. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta soki Donald Trump kan abin da ya ce zai kare mata ko sun ƙi ko sun so. Da take jawabi kafin fara yaƙin neman zaɓe a jihohin yammacin ƙasar, Ms. Harris ta bayyana kalaman abokin hamayyar tata a matsayin na ɓatanci. Ta ce tsohon shugaban Amurka ya zaci cewa zai iya yanke hukunci akan abin da ya kamata mata su yi da jikinsu. Shi ma Mr. Trump na yaƙin neman zaɓe a yau a jihohin yammacin. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'ar da aka yi a ranar Talata ta nuna cewa za a yi kankankan a zaɓen. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Syrian Observatory a Syria ta ce hare-hare ta saman da Isra'ila ta kai kusa da iyakar ƙasar da Lebanon sun kashe akalla fararen hula biyar. Ƙungiyar ta ce hare-haren sun afka kan wani wajen da ake ajiye makamai da man fetur wanda 'yan Hezbollah ke amfani da su a birnin Kasir. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da harin. Ta ce ta kai harin ne da nufin dakatar da Iran turawa 'yan Hezbollah makamai ta Siriya. Babbar iyakar da ta haɗa Siriya da Lebanon da mutane ke amfani da ita wajen tserewa faɗan da ake a ƙasar ta zama mai wuyar wucewa saboda hare-haren da Isra'ila ta kai a farkon watan da muke ciki. Jami'ai a Kenya sun ce za a rantsar da mataimakin shugaban ƙasa a ranar Juma'a da safe bayan da babbar kotun ƙasar ta janye umarnin hana rantsar da shi. Kithure Kindiki zai maye gurbin Rigathi Gachagua, wanda 'yan majalisar dokokin ƙasar suka tsige makonni 2 da suka gabata bayan da suka samu saɓani da shugaba Ruto.
Daga nan Mr. Gachagua ya ce zai je, wato ya je kotu domin kalubalantar yunkurin majalisar dokokin ƙasar. To sai dai kuma hukuncin kotun ya yanke cewa ba za a bar kujerar mataimakin shugabar ƙasar ba kowa a kai ba. Bisa Kindiki shine ministan harkokin cikin gidan Kenya a yanzu, sannan kuma lauya ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya, yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Yayin da ƙasar Uganda ke fuskantar ƙaruwar waɗanda suka kamu da cutar ƙyandar biri, a makon da ya gabata an samu mutane 60 da suka kamu. Daga watan Yuli da aka ayyana ɓullar cutar zuwa yanzu, mutane sama da 200 ne suka kamu, al'amarin da ya haifar da fargaba da damuwa tsakanin al'umma. Ga Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Dorcas Wangira.
Cibiyoyin daƙilewa da kare yaduwar cututtuka na Afirka, Africa CDC, sun nuna damuwa game da halin da ake ciki, tare da nuni da barazanar da ke tattare da yaduwar cutar tsakanin kan iyakoki da kuma yin jima'i da waɗanda suka kamu da cutar. Wata sabuwar barazanar ita ce bullar ƙwayar cutar a tsakanin al'ummomin masunta. Da farkon fari, cutar wacce aka gano a gabashin ƙasar Uganda a kusa da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, yanzu tana yaɗuwa a cikin yawan al'ummar ƙasar, inda gundumomi uku suka tabbatar da bullarta a cikin wannan makon. A baya dai cibiyar Afirka CDC ta samar da ruwan allurar rigakafi 2,000 ga ƙasar ta Uganda, amma kuma a yayin da matsalar ta ƙara ta'azzara, buƙatar suna ƙaruwa matuƙa. A wani jawabinsa na mako-mako, babban jami'in cibiyar daƙile cututtukan ta Afirka CDC, Dr. Ngashi Ngongo, ya bayyana cewa sun samar da ƙarin ruwan rigakafin ga ƙasar ta Uganda fiye da yawan adadin da ta nema. Kana ya ce za a bayyana yawan adadin da zarar an yi cikakkiyar amincewa. A faɗin nahiyar Afirka, cutar ƙyandar biri na ƙara ƙaruwa, inda ƙarin ƙasashe ke ta ba da rahoton ɓarkewarta. Cibiyar ta Afirka CDC ta jaddada buƙatar gaggauta aikewa da kayayyakin gwaje-gwaje don inganta yanayin gwajin tare da aiwatarwa a ko'ina. Amma kuma hukumar ta yi nuni da cewa har yanzu babu wani gwaje-gwaje mai zaman kansa game da sinadarin tantancewar da ƙarfinsa ya kai kashi 80% da ake buƙata don samun ingantaccen gwaji a nahiyar Afirka.
Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Dorcas Wangira. To daga Uganda sai Najeriya, inda wata sabuwar dambarwa ta ɓarke game da ƙudurin harajin VAT da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike majalisar dokokin ƙasar. Yayin da ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta fito fili ta fatali da ƙudurin, musamman kan yadda za a fasalta rabon harajin da suke zargin na shirin mayar da yankin arewa saniyar ware. A farkon watan Oktoban wannan shekara ne Bola Tinubu ya aike da wasu ƙudurori huɗu kan tsare-tsaren kuɗi, ciki har da ƙudurin harajin na VAT, a gaban Majalisar Dokokin ƙasar domin neman amincewarta. Ga rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana.
Mai ba shugaban kasa shawara a ɓangaren watsa labarai, Bayo Onanuga, ya bayyana cewa fadar shugaban Najeriya ta musanta dukkan kalaman gwamnonin a matsayin abin da ba a fahimci yadda yake ba. Onanuga ya faɗi hakan a cikin wani bayani mai taken shirin dokar da ta shafi haraji ba shi da manufar ware arewa, zai amfani dukkan jihohi. To sai dai a wani taro da gwamnonin arewacin ƙasar suka yi a Kaduna a makon nan, sun ce sabon kudurin ya saba wa muradun jihohin arewacin ƙasar, inda suka yi kira ga 'yan majalisar yankin su yi watsi da shi a zauren majalisar dokokin Najeriya. Sun bayyana cewa sun yi watsi da shi ne saboda ana karɓar harajin VAT ne a hedikwatar kamfanonin a maimakon inda sauran rassan kamfanonin ke gudanar da ayyukansu ko sayar da kayayyakin su. Kwanan nan shugaba Tinubu da majalisar zartaswa ta Najeriya suka amince da sabbin tsare-tsaren da nufin daidaita ɓangaren harajin Najeriya da kuma kawar da koma baya ayyukan haraji a ƙasar. Fadar shugaban ƙasar ta ce waɗannan gyare-gyaren sun fito ne bayan nazari mai zurfi da aka gudanar a watan Agusta. Majalisar dokokin ƙasar na nazarin wasu ƙudurorin zartaswa guda huɗu da aka tsara domin kawo sauyi da kuma zamanantar da yanayin harajin Najeriya. Daga cikin dalilan akwai dokar kula da haraji ta Najeriya, wadda ta gabatar da sabbin ƙa'idoji da za su tafiyar da duk wani haraji a ƙasar. Manufarta ita ce daidaita tsarin tafiyar da haraji a faɗin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi domin sauƙaƙa masu biyan haraji a duk sassan ƙasar nan. Haka ma ƙudurin dokar hukumar tara haraji ta ƙasa ya buƙaci a sauya sunan hukumar tara haraji zuwa hukumar tara kuɗaɗen shiga ta ƙasa domin ƙara tabbatar da aikin hukumar a matsayin hukumar tara kuɗaɗen shiga ga ƙasa baki ɗaya a maimakon danganta shi ga tarayya kawai. Haka ma fadar shugaban ƙasar ta ce yana da kyau a lura cewa waɗannan dokokin da aka tsara ba za su ƙara yawan harajin da ake da shi a yanzu ba. A maimakon haka ma an ƙirƙira su don haɓakawa da sauƙaƙe tsarin harajin da ake amfani da shi. Bayanin ya ce adadin haraji ko kaso na haraji zai kasance iri ɗaya a ƙarƙashin waɗannan sauye-sauyen, yayin da suke mai da hankali akan tabbatar da raba kuɗaɗen haraji cikin adalci ba tare da ƙara wa 'yan Najeriya nauyi ba. Bayo Onanuga ya ce an tsara su ne don tada sabbin hanyoyin samar da ayyukan yi ta hanyar tallafawa tattalin arziki da samar da hanyoyin dogaro da kai. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta nuna cewa a yanzu babu wani tartibin haɗin kai a tsarin kula da haraji tsakanin hukumomin tara harajin na tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, wadda yawanci ke haifar da rudani da nakasu, ko muddin ba a ɗauki matakin gyara kan su ba, hakan na iya dawama. Dokokin da aka gabatar sun shafi wani yunkuri tsakanin matakan gwamnati daban-daban da za su samar da ingantaccen yanayi wanda ya shafi tara haraji da mabin matakan keke da keke ga masu biyan harajin. Shugaban kwamitin shugaban kasa kan sauye-sauyen harajin, Taiwo Oyedele, ya ce kwamitin su ya ji koke-koken gwamnonin dangane da rashin daidaito da ke cikin sabon ƙudurin sabon harajin na VAT. Sai dai ya ce manufar shugaban ƙasar ita ce a bullo da tsarin da ya dace ta hanyar la'akari da wurin da ake samar da kayayyaki da kuma inda ake sayar da su. Kazalika da la'akari da jihohin da ke samar da muhimman kayayyaki ko da kuwa ba a biya musu harajin VAT. Ya bayar da misalai cewa tamkar jihar da ke samar da abinci bai kamata ya fargabar yin hasara ba saboda kayayyakin ta ba su da harajin VAT, amma kuma ana iya amfani da su a wasu jihohin. Kazalika ya ce yana da kyau a yi la'akari da irin gudunmuwar da kowace jiha ke baiwa ƙasar nan. Haka kuma kamfanonin sadarwa ma za a yi la'akari da wurin da masu amfani da layukan suke. A cewarsa za su yi aiki da masu ruwa da tsaki don magance wannan damuwa da nufin samar da mafita. Fadar shugaban ƙasar ta Nana ta cewa waɗannan sabbin tsare-tsare da shugaba Tinubu ya miƙa na da manufar inganta rayuwar 'yan Najeriya ne, ba wai mayar da wani ɓangare saniyar ware ba. To sai dai gwamnonin arewacin Najeriya sun yi fitali da wannan kuduri, inda suka ce babu wata manufa a cikinsa face ƙasar yankin arewa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, daga dambarwar kuɗin haraji sai batun wutar lantarki. Yayin da kamfanin da ke rarraba wutar lantarki a Najeriya TCN ya sanar da cewa ya gyara wasu layukan wutar zuwa arewacin ƙasar. 'Yan kasuwar kifi a Kano sun bayyana cewa sun yi asarar miliyoyin nairori cikin ƙasa da mako 2 da katsewar wutar. Ɗimbin 'yan kasuwa, ciki har da masu kifin, na cewa sun shiga garari sakamakon rashin wutar, inda wasu ke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayen man dizal don tayar da injin da zai sanyaya na'urorin sanyi. Wannan na zuwa ne yayin rashin wutar da suke ciki sakamakon lalata layukan bayar da hasken wuta a faɗin yankin. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Kamfanin na TCN ya sanar da cewa wutar lantarki ta fara komawa sassan arewacin Najeriya kamar Nasarawa da Benue da Jos da Kaduna da kuma Kano. Injiniya MK Bello, shugaban kamfanin na raba wutar lantarkin na Kano, ya ce wutar za ta ci gaba da zuwa daki-daki.
Alhamdulillahi, wuta ta zo dai an fara rarraba ta. Kusan zaka ga jiya dai an samu da daddare kusan unguwanni da sun samu wuta a Kano. Alhamdulillahi, sai dai abin da mutane za su daɗa haƙuri shine a yau in Allah da za a gama ɗaya layin, wanda insha Allah inda an gama layi na biyu wanda ke bayarwa daga Jos zuwa Kaduna, in Allah da mutane za su samu canji fiye da wannan. Kasan kuma yanzu ba mamaki za ta iya ɗan raguwa haka kafin dai abin nan. Kasan ita wuta haka take, abin da aka turo maka shi zaka bayar. Amma kamar a jiya dai zuwa daren nan mun samu kaman kusan megawatt mai ƙarfin 170 kafin har a gama aikin turakun da suka samu matsala tsakanin Shiroro zuwa Kaduna zuwa Kano.
Dawowar wutar na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan kasuwar kifi suka bi sahun ɗimbin 'yan kasuwar da ke ci gaba da irga asara sakamakon katsewar layin wutar a arewacin ƙasar, inda suke bayyana cewa sun tsinci kansu a cikin wani irin mawuyacin hali na asarar kifi mai ƙanƙara na miliyoyin nerori. Alhaji Abubakar Haruna Ɗan Auta wani babban mai hada-hadar kifi ne a kasuwar kifi ta bayan dogon banki a birnin Kano.
Bayan mun tafi gida ma mun kunna janareto yana aiki, akwai muna da wakilai da suke kwana a kasuwa suke ce mana an kawo wuta. Muka zo muka canza polarity kuma wuta ta zo cikakkiya full, mun yi amfani da kuma ta ɗan jima. Rashin wannan wuta da aka yi na kwanakin nan da aka yi, wallahi ba ma cikakken bacci, amma jiya alhamdulillah mun samu bacci, saboda har yanzu ma ba mu gama ƙididdige asarar da aka yi a kasuwa ba sakamakon wannan rashin wuta.
Khalid Sale shi ma wani mai sayar da kifi ne, ya ce dama can duk lokacin da aka samu matsalar wutar lantarki asara suke yi ba 'yar kaɗan ba. Don haka a wannan karan ɗaukewar wutar ta haifar da asarar da ba za su iya ƙiyastawa ba.
Wallahi an yi asara ta fi ta miliyan 500. Ba wai iya man da ake ƙonawa ba, a'a, kayan ma ya narke, abin da za ka sayar 10,000 ka sayar da shi 4,000 ko 5,000. Sannan kuma gashi ka zo ka sai mai da tsada kuma ka ƙona, kuma ba zai biya maka buƙata ba. Saboda ko da aikin injin ma za ka ga bai kai yanda NEPA take da ƙarfin da zai ba injin ka ƙarfin wutar da zai yi maka aiki ba. Domin aikin wuta NEPA na awa ɗaya ya fi na janareto na awa 6. Sannan kuma ka zo ka siya. Yanzu dai ka ga wannan janareton namu da muke amfani da shi kullum 70,000 yake sha daga ƙarfe Na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Saboda haka da su taimaka dan Allah a tuntuɓi gwamnatin tarayya a taimaka mana dan Allah a gyara wannan wutan, domin gaskiya idan wannan abin ya yi nisa sosai ba tare da an dawo wutan nan ba, Allah kaɗai wallahi ya san irin durƙushewar kasuwancin da arewacin Najeriya zai yi.
Katsewar lantarki a yankin arewacin dai ya jefa yankin ba kawai cikin duhu kaɗai ba, al'amarin ya shafi harkokin rayuwa da tattalin arziki da ɓangaren lafiya. Masana'antu kuwa da dama sun rufe, kasancewar ba za su iya ɗaukar ɗawainiyar siyan man dizal su tayar da janareta ba. Kamfanin raba wutar lantarki na Najeriya TCN ya ce yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen gyara matsalar lantarkin a yankin, amma duk da haka ɓangarori daban-daban, ciki har da gwamnonin yankin, na ci gaba da kiraye-kirayen a gaggauta kawo ƙarshen matsalar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To akan wannan batu za mu mayar da hankali cikin shirinmu na ra'ayi riga na wannan mako, muna dakon ra'ayoyinku. Yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, yanzu kuwa za mu sake komawa Najeriya. Yanzu haka dai ana can cikin damuwa dangane da batun wato batan wasu manoma 21 da 'yan bindiga suka sace a garin Bena na yankin karamar hukumar Danko Wasagu na jihar Kebbi. An sace manoman ne yayin da suke aiki a gonarsu a farkon wannan mako. Jama'ar yankin na Danko Wasagu ta gabas dai sun kwashe tsawon akalla shekara 5 suna fama da wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Tunda 'yan bindigan suka sace manoman daga gonakinsu a garin Bena na yankin karamar hukumar Danko Wasagu ta jihar Kebbi, kusan mako guda kenan ake ta dakon jin ɗuriyar inda aka yi da su, amma har yanzu ba amo ba labari, a cewar wani mutumin yankin.
Babu wani labari dangance da su, saboda mun yi bakin ƙoƙarin mu don mu saurari wanda labari daga gare su, su waɗanda suka ɗauki manoman ga har yanzu babu wani labari, kwana kusan 5 kenan da ɗauke su.
To ya aka yi aka sace su?
Su 21 ne sun je don su gyara abin da suka noma na gona. Sai 'yan bindiga suka zo suka sace su suka wuce da su. In sun zo sun sace su, dajin nan na Zamfara suke shiga da su, saboda mun iyaka da Zamfara ɗin. To har yanzu dai babu wata ɗuriya wadda muka yi cewar ko sun bugu a yi masu kaza ko a yi masu kaza, har yanzu muna sauraron su.
Matsalar hare-haren da 'yan bindigan ke kaiwa yankin na Bena dai ta kai intaha.
Ai a wannan yankin abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don kusan kullum garin nan sai ka ga an ɗauki manomi an kashe wani. Kusan kullum haka muke da su. Yanzu haka akwai ƙauyuka ko kuma dagatai na mukamin masu dagatai kusan rumfa takwas waɗanda duk da cikin jihar karayin da sun mamaye waɗannan garuruwan, kamar su Sabon Garin Musuru, Musuru Yan Mai Taba, Ɗan Layi, Tsauni, Jamɓale, waɗanda ƙauyukan duk barayi sun mamaye, sun hana mutane zuwa wurin. Kuma waɗannan ƙauyukan duk cikin jihar Kebbi duka barayin nan sun hana kowa zama wurin, dole in kana zaune waɗannan ƙauyukan sai dai ka bi umarninsu.
Dangane da matakan tsaro da ake ɗauka kuwa game da wannan matsala ta 'yan bindiga, sai mutumin na yankin Bena ya ce.
Matakan tsaro gwamnati na ɗauka, amma sun yi kaɗan. Saboda haka muna kira ga gwamnati da su jibi girman Allah, ta jibi harin da yawan da yankin na Danko su ta gabas. Mun fi kowa shan wuya, mun fi kowa cikin tsananin su, sannan karewa kashi kuna. Yanzu mutane kawai suke sata, waɗanda ke cikin gonakin sun je noma, su yanzu ɓarayin kuma ke sata. Don duk shanun da ke yankin da sun sace su. Saboda haka muna kira gwamnati don Allah a taimaka mana, a taimaka mana don Allah.
Mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kebbi game da manoman 21 da 'yan bindiga suka sace a yankin na Bena, amma bai ansa kiraye-kirayen da muka yi masa da saƙon da muka aika masa a rubuce ta waya ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har ila yau a Najeriya, daga batun batan mutane a garin Bena da ke jihar Kebbi za mu je jihar Rivers, inda ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma sa ido a harkar majalisa wato CISLAC ta bayyana damuwa game da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke na hana babban bankin Najeriya CBN da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi sakarwa gwamnatin jihar Rivers kasanta na wata. Cikin wata sanarwa da CISLAC ta fitar, ta ce ɗaukar irin waɗannan matakai daga kotuna barazana ce ga dimokuraɗiyya. Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar ta CISLAC, Ya yi min ƙarin bayani.
Wannan hukunci da alkali ya bayar akan maganar a riƙe ko kuma a daina bawa jihar Rivers kuɗin da ake rabawa duk wata, mu muna ga cewa wannan bai daidai da kundin tsarin mulki ba, kuma bai daidai da demokuraɗiyya ba. A bai yi jihar da take da kashin kanta wanda tsarin mulki ya da ita ya aiwatar da ita, kuma take da zababben gwamna wanda jama'a suka zaɓe shi aka rantsar da shi yake tafi da ragamar wannan jiha. A ba ta yadda za a yi wasu tsirari su tashi tsaye su ce za su hana wannan jiha karɓar kuɗaɗen da ake rabawa daga asusun gwamnatin tarayya. Wannan bai daidai da dokokin ƙasa ba, kuma zai daɗa kawo talauci, zai daɗa kawo rashin kwanciyar hankali, zai daɗa kawo abubuwan more rayuwa da ba za a samu ba.
Baka ganin hukuncin kotu ne wannan?
Shi sa muka ce su tafi kotu su ma, saboda ba wai kokawa ake ba, ba wai kuma rigima ake nema a yi ba. Tunda kotu ce ta ba alkali ne a kotu ya ba da wannan iko wanda muke ganin cewa bai cancanta ba ko kuma ya yi karo da kundin tsarin mulkin ƙasa, to su ma su tafi kotu don su nemi wata kotun ta ɗage wannan saboda bai daidai da tsarin shari'ar Najeriya ba. Wannan kawai wani hanya ce ta cin hanci da rashawa da rashin gaskiya da adalci da ake tafkawa a Najeriya. Kamar yadda muka gani cewa da jihar Rivers da jihar Kano kusan wasu 'yan siyasa sun dage suna amfani da wasu alkalai don su tabbatar da kan cewa waɗannan jihohin ba a samu lafiya ba, ba a samu kuma ci gaba da mulki da ya dace a yi wa jama'a aikace-aikace ba. Saboda haka dole ne hukumar shari'a ta tashi ta kawo tsarki, ta kawo gyara, ta fatattaki waɗanda ake zargin suna karɓar kuɗaɗe wajen 'yan siyasa, suna kawo hukunce-hukunce da yake yayi karo da tsarin mulkin ƙasa da cancanta da demokuraɗiyya da kuma duk wani mutunci da ya dace a ce a kotu da alƙalai suna da shi.
Yanzu dai kotu ta riga ta ba da umarninta, me kuke so a yi?
Abin da muke so shine babban bankin ƙasa wato CBN da Accountant General Office da su gwamnatin jihar Rivers su tafi kotu don a janye wannan umarni da aka bayar, tun da ya yi karo da tsarin mulkin ƙasa kuma ya yi karo da wato demokuraɗiyya kuma ya yi karo da cancanta da mutunci da daraja da zaman lafiya. Saboda haka dama ai ita kotu tana nan a matsayinta na ba da irin waɗannan hukunce-hukunce, musamman hukunce-hukunce da suke daidai da tsarin dokar ƙasa, hukunce-hukunce daidai da suke da tsarin tafi da demokuraɗiyya da cancanta da daraja da martaba da zaman lafiya. Bai yi a kawo wasu hukunce-hukunce da za su yi karo da waɗannan.
Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC. Daga hukuncin babbar kotun tarayya kan jihar Rivers za mu je Oyo. Akalla mutane 10 aka ruwaito sun mutu yayin da wasu bakwai suka jikkata a wani gini da ya rubta a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, da safiyar Alhamis ɗin nan. Sanarwar da hukumar kashe gobara ta jihar ta fitar ta bayyana cewa lamarin ya faru ne da ƙarfe 2 na dare a ƙaramar hukumar Ona Ara. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko da wannan rahoto.
Rahotanni da muka samu na cewa ana ci gaba da tono tare da ceto wasu mutane a birnin da ya rufta wanda ya ajalin mutuwar mutum 10 da kuma raunata wasu bakwai a unguwar Jagade Olorunshogo da ke karamar hukumar Ona Ara a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Yanzu haka jami'an tsaro na 'yan sanda da jami'an hukumar kai agajin gaggawa da kuma na farin kaya sun killace yankin da wannan lamari ya faru, inda 'yan uwa da abokan arziki da kuma 'yan gani da ido suka kewaye yankin cikin tausayawa game da iftila'in na baya-baya da ya faɗa wa ginin da ke a wannan unguwa. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, babban manajan hukumar kashe gobara ta jihar Oyo, Rabaran Akinyemi Akinyinka, ya ce sun samu kiran gaggawa daga mutanen unguwar da ƙarfe 2 na safe, kuma nan take suka garzaya inda wannan lamari ya faru, wanda ya taimaka har aka samu ceto wasu rayuka. Kana ya tabbatar da mutuwar mutum 10 da aka zakulo gawarwakinsu. Malam Kabiru Yayo Ali wani ɗan jarida ne mazaunin birnin Ibadan. Na tambaye shi halin da ake ciki.
A halin da ake ciki, mahukumta sun tabbatar da ruftawar wannan gini a nan birnin Ibadan, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane 10 a cikin daren ranar Laraba wayewar garin ranar Alhamis kenan. Daga cikinsu ma har an yi wa huɗu ko biyar daga cikinsu jana'iza, saboda an tabbatar cewa musulmi ne kamar yadda shari'ar musulunci ta tanadar. Ire-iren wannan rushewar gine-gine musamman a sashen Kurmi yana aukuwa ne saboda rashin ingantattun kayan aiki, musamman a inda ake cuwa-cuwa ko kuma cin hanci da rashawa da ake bayarwa ga mahukumta domin amincewa a yi gine-gine ba tare da ingantattun kayan aiki ba. Amma duk da haka, Mahukunta a sashen kudu maso yammacin Najeriya, ganin cewan suna zaune ne a sashen kurmi a inda ƙasar da suke zaune jiƙaƙƙiya ce, sun ɗauki tsauraran matakai akan ire-iren waɗannan domin maganin aukuwar irin wannan abubuwa a nan gaba.
Bincike ya nuna cewa huɗu daga cikin mutum 10 da suka mutu yara ne. Wani labari da ke shigowa kuma na cewa a cikin mutum bakwai da aka ceto a raye, an samu rahoton mutuwar ɗaya daga cikinsu da adadin waɗanda suka mutu suka kai 11. Ruftawar gidaje a sassa daban-daban a Najeriya dai na ci gaba da zama babbar barazana. Sai dai hukumomi a ƙasar na danganta yawaitar faɗuwar gidaje da benaye sakamakon amfani da kayayyakin aikin gini na bara gurbi da kuma injiniyoyi da ba su da ƙwarewa. Duk da wannan gargaɗi cewa a kaucewa bin ta bayan fage idan za a yi gine-gine, amma a kusan kullum magana na zama wani abu da ake nuna mata halin ko in kula. Al'ummar ƙasar da yana kira ga gwamnatin Najeriya da ta sanya dokar ta ɓaci kan harkokin gine-gine a ƙasar, musamman a wannan lokaci da ake cikin tsadar rayuwa. Wani lamari da zai iya sanya mutane gwada siyan kaya marasa inganci sakamakon rashin wadataccen kuɗi a hannunsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni.
Ana sa ran sabon kocin da Manchester United za ta ɗauka, Ruben Amorim, zai fara aiki da ƙungiyar a tsakiyar watan Nuwamban gobe. Babu cikakken bayani ko an kammala cinikin Amorim, wanda zai ci gaba da jan ragamar Old Trafford bayan korar Erik ten Hag da aka yi a ranar Litinin. Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattun United, Sir Dave, ya shaida wa magoya baya cewa an kammala cinikin lokacin da ya je kallon wasan Leicester. A gobe ake sa ran Amorim zai tattauna da 'yan jarida gabanin wasansa na League da zai fafata da Estrela. Awanni 3 bayan nan kuma shi ma Van Nistelrooy zai tattauna da manema labarai karon farko a matsayinsa na kocin riƙon ƙwarya. United za ta yi wasa da Chelsea a ranar Lahadi a Premier, sannan ta fafata da Leicester City a ranar 10 ga watan Nuwamba. An ɗage wasan Real Madrid da Valencia da aka tsara yi a ranar Asabar saboda mummunar ambaliyar da ta auku a Spain. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain ta ɗage wasannin da za a yi a yankin Valencia, inda akalla mutum 59 suka mutu, gwammai kuma suka ɓata. Shi ma wasan Villarreal da za ta fafata da Rayo Vallecano an ɗage shi, tare da wasu wasanni uku a ƙaramar gasar Spain. A ɓangaren mata, an ɗage wasan Valencia da Deportivo La Coruna da kuma wanda Real Madrid za ta fafata da Levante. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya ta ce za a yi shiru na minti 1 a wasannin da za a yi a ƙarshen mako domin nuna jajantawa ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa. Manchester United za ta je gidan Tottenham a wasan kusa da dab da na ƙarshe na kofin Carabao. Mai riƙe da kofin Liverpool za ta ziyarci Southampton da ke fama da koma baya a gasar Premier. A wasan hamayyar London, Arsenal za ta karɓi bakuncin Crystal Palace, yayin da Newcastle za ta fafata da Brentford a gida. Za a yi wasannin kusa da dab da na ƙarshen ne a satin 16 ga watan Disamba. Wannan ne karon farko cikin shekaru 14 da za a yi wasannin ba tare da ƙungiyoyin gasar Championship ba. Za a buga wasan kusa da na ƙarshe a ranar 6 ga watan Janairu da 3 ga watan Fabrairu. A buga wasan ƙarshe a filin wasa na Wembley a ranar 16 ga watan Maris.
To a gaishe da Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni, ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala, mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.